Bari mu je Jamhuriyar Nijar, inda karan farko aka yi wata tattaunawa tsakanin Firayim Ministan ƙasar da gwamnatin mulkin soji ta naɗa Ali Lamine Zeine da kuma jakadan Tarayyar Turai a Nijar ɗin Salvador Franca de Silva. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Majalisar Dokokin makwabciyar ƙasar Burkina Faso ta amince da tura sojojin ƙasar zuwa Nijar ɗin. Ga rahoton da Haruna Shehu Tangaza ya haɗa mana.
Kawo yanzu dai ba a bayyana abubuwan da aka tattauna tsakanin jakadan na Tarayyar Turai da Firaministan Nijar ɗin ba, amma hakan na zuwa ne makonni 2 bayan da Mr. Da Silva ya bayyana ɓacin ransa ga hana shi shiga ofishin jakadancin Faransa da ke birnin Yamai da hukumomin Nijar ɗin suka yi. Jakadan Faransa a Nijar ɗin na ci gaba da zama a killace cikin ofishin jakadancin tun bayan da jagororin juyin mulkin suka buƙaci ya bar ƙasar, amma ya yi ƙememe. Tarayyar Turai dai ta kira killace ofishin jakadancin da jami'an tsaron Nijar suka yi da tarnaƙi ga 'yancin walwala. Kana ta yi kira ga sojojin da suka yi juyin mulkin da su mutunta yarjejeniyar Geneva ta 1961. Wannan ganawar dai tsakanin Firaministan da jakadan na nuna alamun sauyin manufa daga ɓangaren Tarayyar Turai, wadda a ranar 31 ga watan jiya ta ce tana shirin sakawa sojojin da suka yi juyin mulkin takunkumi. A wani labarin mai kama da wannan kuma, ƙasashen Switzerland da Denmark sun amince da ci gaba da ba Nijar ɗin tallafin kayan agaji. Ƙasashen biyu dai sun dakatar da ba da tallafin ne jim kaɗan bayan faruwar juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Mohamed Bazoum daga kan mulki ranar 26 ga watan Yuli. A halin da ake ciki kuma, ministan tsaron Burkina Faso Kanal Kassoum Coulibaly ya ce ƙasarsa za ta aika dakaru zuwa Nijar domin zama a can tsawon watanni 3, zaman da kuma za a iya sabuntawa. Manufar hakan, in ji shi, ita ce yaƙi da 'yan ta'adda da kuma bayar da gudunmawa wajen daidaita al'amura a ƙasashen yankin Sahel.
A gaida Haruna Shehu Tangaza. Wasu da ake zargin 'yan awaren yankin Ambazonia ne sun ƙona wasu makarantu a garin Zuwa da ke yankin arewa maso yammacin Kamaru. Kazalika rahotanni sun ce mayaƙan sun kuma ƙona shaguna a garin, abin da ake nuna cewa suna haifar da barazana a shirin komawa makarantu da ake bayan tilasta rufe sun da aka yi a yankuna masu amfani da harshen Ingilishi. Kabadbasi Abdulkadir Muktar da ƙarin bayani.
Rahotanni sun ce 'yan awaren masu ɗauke da bindiga sun kai hari wasu makarantu da shaguna da sanyin safiyar Talata, inda suka banka wuta a daidai lokacin da ake shirin sake buɗe makarantun bayan rufe su na tsawon mako 2 da 'yan awaren suka yi. An ruwaito cewa 'yan awaren Ambazonian sun ci zarafin wata mata da suka yi zaton malamar makaranta ce da ke aiki a ɗaya daga cikin makarantun da suka ƙona. Har yanzu mutanen ƙauyen suna cikin ruɗani game da harin 'yan awaren, wanda ya faru bayan sun baiwa makarantu izinin buɗewa a yankin arewa maso yamma da kuma kudu maso yamma da suka yi fama da rikici. 'Yan awaren dai sun buƙaci a ƙara lokacin komawa makaranta a yankin da makonni 2, lamarin da ya sa aka sake rufe makarantu da dama a mafi yawan ƙauyuka. Hakanan kuma, 'yan awaren sun kashe malaman makaranta biyu a yankin Boyo saboda sun yi kiran a buɗe makarantu. 'Yan awaren Ambazonian dai suna yaƙi da karatu a yankin masu amfani da harshen Faransanci na ƙasar Kamaru tun daga shekarar 2017, inda suka ƙona ɗaruruwan makarantu kuma dubban ɗalibai suka ɓace. Malaman addini da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun daɗe suna kira ga 'yan awaren su bari ƙananan yara su ci gaba da zuwa makaranta don tabbatar da 'yancin su da doka ta yi tanadi.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To idan muka sake komawa Najeriya, wata kotu a jihar Delta ta bayar da belin mutane 69 da aka kama a watan da ya gabata bayan wani samamai da 'yan sanda suka kai, inda suka ce mutanen na bikin aure ne na 'yan luwaɗi. Kamar a yawancin ƙasashen Afirka, ana kallon 'yan luwaɗi a matsayin abin kyama da kuma nuna rashin ɗa'a. Haka ma a Najeriya akwai tsauraran dokoki na hana auren jinsi guda. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Lauyan waɗanda ake zargin Mr. Ochuko Ohimo ya shaida wa manema labarai a ranar Talata a garin Warri cewa an bayar da belinsu, wanda kowannensu zai bayar da naira 500,000 da kuma gabatar da mutum biyu da za su tsaya wa kowannensu. A cewar Ohimo, dole ne waɗanda za su tsaya wa mutane su kasance mazauna yankin From kuma cikin yankin da kotu take da hurumin aiwatar da shari'a. Ya ƙara da cewa dole ne waɗanda ake zargin su sanya hannu kan wata yarjejeniya a babbar kotun jihar Effurun da ke a ƙaramar hukumar Warri, inda tun farko aka gurfanar da su a ranar 4 ga watan Satumba. Lauyan da ya tsaya wa 'yan sanda Vincent Orarume ya nuna ƙin amincewa da sharaɗin belin, amma kuma lauyan waɗanda ake zargin ya yi jayayya kan hakan, yana mai cewa laifin da ake zargin mutanen ba wani babban laifi ba ne. Mamayar da jami'an tsaro suka kai a wani hotel a birnin Warri a watan da ya gabata ya faru biyo bayan abin da aka tsegunta wa 'yan sanda cewa ana gudanar da bikin auren 'yan luwaɗi ne. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch Ta yi suka kan matakin 'yan sandan Najeriya game da yadda suka gabatar da waɗanda ake zargi a gaban 'yan jarida a bainar jama'a tare da yi musu tambayoyi kan wannan zargi. Duk da tofin alatsi ne da ƙasashen duniya suka yi kan zartar da wata doka kamar shekaru 10 da suka gabata, wadda ta haramta alaƙa ta jinsi ɗaya a bainar jama'a tare da hukuncin ɗaurin shekaru 10 da kuma shekaru 14 ga duk wanda aka samu da laifin auren jinsi ɗaya. A shekarar 2019, 'yan sanda a jihar Legas sun gurfanar da mutane 47 a gaban shari'a. Amma kotu ta yi watsi da karar saboda 'yan sanda sun kasa bayyana da kuma gabatar da shaidu kan waɗanda suka yi zargi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda aka tura wasu 'yan ƙasar ƙwararru zuwa ƙasar Liberia ƙarƙashin ƙawancen musayar ƙwararru. Najeriya dai ta shafe fiye da shekara 30 tana taimakawa ƙasashe da irin waɗannan ƙwararrun da nufin yauƙaƙa danƙon zumunci da kyautata diplomasiya. Honorable Yusuf Buba Yakubu shine shugaban hukumar musayar ƙwararru ta ƙasar, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani.
Mun tura ƙwararru ma'aikata zuwa ƙasan Liberia. Tun yau shekara wajen 33 abinda wannan wuri take yi kenan, wato muna tallafa wa ƙasashen Afirka da ƙasashen Caribbean da kuma Pacific da ƙwararru wanda Allah ya albarkace mu da shi domin su tallafa musu a wasu wurare wanda suke buƙata. Misali a ce likitoci da nurses da alkalai da kuma professors na fila abin nan bangarori daban-daban na kwarewa a harkokin karantarwa a nasu makarantu da sauransu.
Mutum nawa ƙwararrun nan Najeriya ta tura zuwa ƙasar Liberia?
E, yau mun tura a first batch na zuwa Liberia mutum 16. A nan da sati 2 kuma za mu sake tura wasu. Za mu tura ƙwararru kaman 42 zuwa Liberia a cikin 'yan makonni da ke zuwa. Bisa ka'ida duk wayanda muka tura ƙwararru su yi hidima a ƙasashe shekara 2 suke ɗaukawa.
To ita Najeriya mecece ribarta a tata ɓangaren dangane da wannan hidima ta tura ƙwararru da take yi?
Eh to ai riba tana da yawa. Gara ka samu abokane ta hanyar sulhu da kuma zamantakewa na lumana, abinda ake cewa diplomasiya, da ka nema ka sa mutane su yi biyayya da kai ta hanyar bindiga da yaki. A yanzu duniya ana canza hanyoyi na samun abokane, shi yasa ita Nigeria tun wannan lokaci shekaru 30 da wani abu Allah ya bata wannan basira muka fara tura wannan mutane. Wannan mutane idan suka tafi, su al'adunmu da sauransu wasu ƙasashe za su sani, mu ma za mu gane nasu. So kaga idan ka gane al'adun mutane da zamantakewansu, to za a yi zaman lafiya da su. Kuma idan ka duba a 'yan Najeriya da yawa suna shugabancin regional bodies bam da kuma international organizations daban-daban, wato kungiyoyi na duniya kuma wanda zaɓe ake yi. So duk lokacin da ɗan Najeriya ya fita, za ka ga ƙasashe za su goya mana baya domin mun riga mun yi abokane ko ina a duniya.
Wasu na ganin Najeriya tana buƙatar irin waɗannan ƙwararru, amma kuma sai gashi tana turawa waje. Anya wannan ba kamar kyautar shiga ɗaka a kuka ba ne?
A ina, ai ba haka ba ne. Ai in ka duba muna da ƙwararrun nan har ya zamanto misali muna buƙatar ƙwararru wani fanni da kamar mutum 50, sai ka samu muna da kamar mutum 600 ƙwararru a wannan fanni. To ai kaga idan ka aje ya zama kayi handama kenan, baka so ka taimaka ma dan uwanka da shi. Shi yasa muke taimakawa abokanenmu da yan uwanmu, wanda kuma yana da mahimmanci sosai a fannin zumunci da diplomasiya.
Honorable Yusuf Buba Yakubu, shugaban hukumar musayar ƙwararru ta Najeriya kenan. Mutanen da ke zaune a yankin Amhara da ke ƙasar Habasha sun ce an kashe fararen hula da dama a wani hari da aka kai da jirgi mara matuƙi yankin. Dubban mayaƙan sa kai na yankin na bijirewa ƙoƙarin gwamnatin ƙasar na raba su da makamai da kuma haɗe su da dakarun yankin. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun yi gargaɗin cewa ana aikata ba daidai ba a yankin. Ga dai fassarar rahoton Will Ross.
Akwai dokar ta ɓaci a yankin Amhara na ƙasar ta Habasha, kuma an katse hanyoyin sadarwa. Don haka akwai matuƙar wahala a iya gano abubuwan da ke faruwa a lokacin ayyukan kwance ɗamarar yaƙin dubban mayaƙan daga ƙungiyar masu gwagwarmaya da makamai da ake kira Fano. Wani mazaunin garin Kwarit ya shaidawa BBC cewa mutane akalla 30 ne suka mutu a ranar Lahadi a hare-haren jirage marasa matuƙa kashi biyu. Wani ganau shi kuma a garin Dembecha ya bayyana cewa harin jirgi marar matuƙi a can ya hallaka mutane 18.
Gwamnati dai bata mayar da martani kan buƙatar da aka mika mata na yin hakan ba. A watan da ya gabata ne dai BBC ta bayar da rahoton mutuwar mutane fiye da 30 da jikatar 50 daga hare-haren jirage marasa matuka a yankin Funot Salam. Faɗan wanda aka shafe watanni ana gwabzawa tsakanin dakarun ƙungiyar ta Fano da na gwamnati, wanda ya faro daga umarnin da gwamnati ta bayar